الصالحات ولا هضما. وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا. فتعالى الله الملك الحق، ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه، وقل رب زدني علما. ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin mai albarka, masallacin Juma'a na Professor Ya Gwandu, inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Lahadi 2 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin suratul Safat. Jiya mun fara, mun tsaya aya ta 4, inna ilahakum lawahid rabbus samawati wal ardi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق.
Jiya mun fara bayani da farkon sura cewa Allah ya yi rantsuwa da mala'iku a siffofinsu guda uku, siffofinsu na wanda suka yi sahu-sahu. Allah ya yi rantsuwa da mala'iku masu tsawata ma girgije tsawatawa. Allah ya yi rantsuwa da mala'iku da suke karanta zikiri, da suke ɗauko ambato zikiri suna kawo ma annabawa. Sai Allah ya rantsuwa akan inna ilahakum lawahid. Abinda Allah ke rance ma shine lalle abin bautar ku abin bauta ɗaya ne. Kamar yadda muka bayani, wannan sura sura ta Makka ce, Makkiya ce. Duk surori da aka sauka a Makka abin da suke tabbatar suwa shine tauhidi, kuma kowace da nata uslubi. Cikin uslubin wannan sura akwai girmama Allah. Kuma na gaya muku wannan sura ta yi magana game da jawabi na tauhidi daban-daban, da imani da Allah da mala'ikun shi da manzannin shi, da imani da ranar lahira, da imani da manzancin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Baka duk abin da Allah ya rantsuwa gare shi ya tabbatar da abin bautar ku ɗaya ne. Wane ne, me siffar shi? Sai Allah ya ce rabbus samawati wal ardi, shine ubangijin sammai da ƙasai, wa ma bainahuma, kuma shine ubangijin abin da tsakanin sammai da ƙasai, wa rabbul mashariq, kuma shine ubangijin mafitar rana, wuraren da rana ka fita shi a ubangijin su. Yanzu wannan Allah ya yi amfani da tauhidin rububiyya akan tauhidin uluhiyya. Watan wannan abu ne wanda yake mantiki, wanda yake logic ya tafi da kai. Idan kana musu da wani, idan kana son ka jawo hankalin wani, sai ka kawo mai abin da yake muttafaqun alaihi, wanda ka yarda da shi ya yarda da shi. Akan haka sai ka gina akan cewa abu kaza kaza ne. Ya cewa wani bature ne, wani lalle bature ne, lalle bature ne. Sai ka ce mai shi ba wani kake magana ba, jikan Shehu Dan Fodiyo. Ya ce eh, to kaga Shehu Dan Fodiyo ba bature ba ne. Ka da shi. Watan da kai da shi duk kai da Shehu Dan Fodiyo ba bature ba ne. To a ce wannan jikan Shehu Dan Fodiyo ne, ya yarda da haka, amma ki sai ya ce bature ne, kai kana a'a ba bature ba ne, Hausa Fulani ne. Sai ka kafa mai hujja da abin da ya yarda da shi. Shin kaza ne? To Sokoto yake, Sokoto arewacin Najeriya ce. Wa Makko, wa Makko da kaji ana faɗi local government ce a Lagos. Wa Makko local government ce a Lagos, ba arewa take ba. Sai ka ce shin Sokoto arewa take? Ce Sokoto arewa take. Sai ce to a Makko local government kaji cikin Sokoto take. Kaga abin da da kai da shi kun yarda, to shine Allah ke yi ya tabbatar da tauhidin rububiyya da duk sun yarda da shi. Sai Allah ya kafa musu hujja da shi akan tauhidin uluhiyya. Inna ilahakum lawahid. Bancin duk rantsuwar da aka yi, kaga ga rantsuwa ga hujja.
Kaga shi mumini ya yadda in Allah ya faɗi ya yadda, ba sai ya rance ba. To Allah ya yi rantsuwa har guda uku, sannan ya tabbatar da maganar da ya yi, sannan Allah ya kawo maganar da ya yi hujja. Shine rabbus samawati wal ardi, shine ubangijin sammai da ƙasai, wa ma bainahuma, da abin da a tsakanin su, wa rabbul mashariq, da ubangijin mafitar rana. Yanzu wani ana ta faɗi, wani bai san me tauhidin uluhiyya da rububiyya da asma' was sifat ba. Tauhidi shine ta Allah da bauta. Tauhidi ne yana da sassa guda uku. Wata ya kamata a kaɗaita Allah game da kaza, ya kamata a kaɗaita Allah game da kaza, ya kamata a kaɗaita Allah game da kaza. Sashe na farko na ce mai tauhidin rububiyya, akwai tauhidin uluhiyya, akwai ai tauhidul asma'i was sifat. An ce tauhidin rububiyya shine tauhidin ka yadda Allah shine rabbu, shine Ubangiji, shi yayi halitta, shi ke azzitawa, shi ke kai da kawo cikin halitta, shi ke sarrafa ta. Don haka wa halicci sama? Allah ya halicci sama. Wa halicci ƙasa? Allah ya halicci ƙasa. Wa ke azzitawa in kiga wanda arziki? Wa ke azzita tsuntsu? Wa ke azzita dabba? Wa ke azzita ɗan adam? Wa ke sarrafawa yake sa mutane ajali? Wannan kwana ne sun ƙare, wannan zai zauna Sokoto, wannan zai zauna Kebbi, wannan zai zauna Lagos. Waƙa haka? To yadda da Allah ke haka, ayyukan cewa ayyukan Allah yadda shi ka yin su, wannan shi ce ma tauhidin rububiyya. To su mushrikan Makka gaba ɗaya sun yarda da wannan tauhidin rububiyya. Mun karanto da ku baya a wannan majalisi a suratul Ankabut: wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara la yaqulunna Allah, fa anna yufakun. Ya an tambaye su wa halicci sama da ƙasa, wa ke juya rana da wata, za su ce Allah. Kaga sun yarda da wannan. Wala in sa'altahum man nazzala minas sama'i ma'an fa ahya bihi al-ardha min ba'di mawtihi la yaqulunna min ba'di mawtiha la yaqulunna Allah. Sun yarda da cewa Allah ke saukar da arziki. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Duk inda aka tambaye su za su ce haka ne a cikin wata surorin da muka karanto daban-daban. To da haka tunda sun yarda da haka, sai Allah ya ce to tunda kun yarda tauhidin rububiyya, shi ya halicci wa'annan abubuwan duka, to shi ya cancanta a bauta ma. Don haka wannan shine tauhidin uluhiyya. Tauhidin uluhiyya shine kiran mutane waɗanda suka yarda da tauhidin rububiyya cewa yanzu ku zo ku bauta mai shi kaɗai. Wannan tauhidin uluhiyya, kiran mutane zuwa gare shi sai waɗanda suka yarda da tauhidin rububiyya. Domin akwai waɗanda malahida da ke cewa babu wahalicci sama. Mushrikan Makka an tambaye su wahalicci sama, za su ce Allah. Masu cewa Allah uku ne, masu bautar duwatsu, masu bautar gumaka, duk an tambaye su wahalicci sama da ƙasa, za su ce Allah ya halicce su. Amma akwai wanda ke cewa babu wanda ya halitta. Wahalicci sama ita halicci kanta, wahalicci sama nan take, kowa ne ya iskota. To kowa ne ya iskota tun kagi, babu lokacin da ta faru, kowa ne ya iskota. To waɗannan su irin wannan mantiki da logic baya yi da su. Amma su wa yake yi da su? Masu cewa sun yadda Allah ya halitta. Don haka waɗannan masu cewa Allah uku ne, ko masu cewa gumaka ake bauta ma da Allah ne, ko masu cewa wani su ake kafa mu hujja da irin haka. Kun yadda cewa shi yayi halitta, in ka ce Allah huɗu ne, Allah biyu ne, Allah uku ne, sai a ce cikin su wa halicci sama, wa halicci ƙasa, wa ke juya rana da wata, zai ce ɗaya shi ɗin ne. To shi aka ce ka bauta mai shi ɗai. Inda cewa kai wannan sama Allah ya halicce ta, amma gumakan da kuke bauta ma su ma sun kama sun yi kaza, sai a ce to ku bauta musu, shi ma ku bauta mai. To amma tun da kun yadda, ina fata mun fahimci mai tauhidin rububiyya ko kaɗaita Allah da ayyuka ne na halitta, na azzatawa, na sarrafa al'amura da jujjuya su. To wanda ya yarda sai a kira shi. Don haka wanda ya yarda tauhidin rububiyya bai saka musulunci kadai. Don kai da Allah ya halicci sama da ƙasa, haka duk mushrikan Makka sun yarda, haka duk masu cewa Allah uku ne sun yarda, haka duk masu cewa Allah biyu ne sun yarda. Me ke sa ka musulunci shine tauhidin uluhiyya. To wannan in ka kadaita shi, shi kadai da bauta, tunda shi kadai yake yi. An ji da wani da wani suna da girma, to amma in an zo wajen bauta, to tunda shi ɗaya halitta, a bauta mai. Tauhidi na uku shine tauhidul asma'i was sifat, tauhidi na sunayen Allah da sifofin Allah. Shi kuma a tabbatar ma Allah sunayen da ya tabbatar ma kai ne da sifofin da ya tabbatar ma kai ne, ba tare da an juya musu ma'ana ba, ba tare da an sauya su ba, ba tare da an tambaya suke ba, min gairi takyifin wala ta'tilin wala tahrifin wala tamthilin. Shine a tabbatar ma Allah sunaye ne da siffofi ne. Allah ya ce shine Ar-Rahmanu, sai a tabbatar ma Allah Ar-Rahmanu, cewa Allah shine Ar-Rahmanu, min gairi takyifin, ba cewa ya ta yaya zan Ar-Rahman, shi ya ce Ar-Rahmanu yake haka yake.
Wala tamthili, ba a misaltawa a ce akwai Rahmanul Yamama, akwai wani Ar-Rahmanu tare da Allah. Wala ta'tilin, ba tare da an canza ma'anar ba a ce a'a, babu Ar-Rahman, ba Ar-Rahman ake nufi ba, kaza ake nufi. To wannan shine tauhidi na uku, tauhidin asma'i was sifat. Amma dai yanzu tauhidin uluhiyya da rububiyya muke magana, wanda yake shine Allah ya tabbatar ma kai ne, ya tabbatar ma kai ne cancanta da bauta. Saboda me? Saboda shi yayi halitta. Haka wanda yayi halitta shi ya cancanta a bauta ma. Lahum ala lahul khalqu wal amru. Tunda shi yayi halitta, to shi ya kamata ya ba da umurni, shi ya kamata a bi umurnin shi. Wannan shine tauhidin uluhiyya, a kaɗaita shi da bauta, ka a bauta ma kowa sai shi. To wannan shi ka saka musulunci. Amma don yadda shi ya halitta sama, shi yayi ƙasa, shi yayi wa duk mushrikan Makka sun yarda da wannan. Sai Allah ya ce musu inna ilahakum lawahid, abin bauta ku ɗaya ne, kuma shine wannan dai rabbus samawati wal ardi, ubangijin sammai da ƙasai, wa ma bainahuma, da abin da tsakanin su, wa rabbul mashariki, da kuma ubangijin mafitar rana. Kun ga nan mashariki jam'i ne, wata mafitar rana, ba waje ɗaya rana ka fita ba. Don shi wata sai Allah ya ce rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa huwa fattakhidhu wakila. Ubangijin makullar rana da faduwar ta. Ya ce mashriqi wal maghribi, ana nufin gabas da yamma, ko ina mashriqi ne. Don shi yanzu da wanda an masallacin nan ciki, ya ce maghribi, wajen ƙofar masallaci maghribi ne, ana nufin jiha, ubangijin gabas da ubangijin yamma shine rabbul mashriqi wal maghribi. Wani lokaci Allah ya ce rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini, mafitar rana guda biyu da kuma faduwar mafaɗar rana guda biyu. Saboda akwai mafitar rana lokacin sanyi, akwai mafitar rana lokacin zafi, mabambantan juna suke, wuri daban-daban suke fitowa. Yanzu a Sokoto a January rana tana fitowa har ƙarfe 7:05 kafin rana ta fito. Amma zuwa June za ka ga ta koma ta cewa 6:11, bambanci kusan minti 55 zuwa awa ɗaya. Saboda mai? Saboda ba waje ɗaya rana ka fitowa ba, kullum rana tana fitowa daban-daban, lokacin sanyi daban, lokacin ɗari daban. Sai Allah ce rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini. Wani lokaci ya ce fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi, nan kuma ya ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma wa rabbul mashariqi. Sai ai jam'in su da yawa. Saboda me? Saboda kullun ko lokacin sanyi inda rana ka fitowa, in ta fito jiya ba nan take fitowa ba yau. Ko da kaga an rubuta kila rana yau za ta fito ƙarfe 6:54, jiya ma 6:54, zai yi jiya 6:54 ta fito a sakan 10 na farko, yau 6:54 a sakan 10 na biyu. Ko kaga an sa lokaci ɗaya take fitowa, to kullum inda take fitowa daban ne. Akwai wani gida da aka ce Makasarul Hamra da aka yi a Andalus lokacin da daular Banu Umayya ta kare, sauran suka koma suka kafa daula a Andalus. Akwai gida har yanzu yana nan a Spain wanda yake da taga 360, wani ya yi shi 360, kullum rana tana fito a taga ɗaya. Kaji idan musulmi suka ci gaba tun wancan lokacin da ilimin kimiyya ya san kullum rana in ta fito wannan taga, kwana 360 su ne kwanan shekara. In rana ta fito yau za a ga haskenta wannan taga, gobe za ta fito wani taga. Ya riga ya auna tsakanin mafitar rana da ilimi da Allah ya bashi na kimiyya na cewa ga bambancin ta nan. To ko kai gidanka in zaka kula yadda inuwa ke shigowa yau ba haka take shigowa gobe ba. Akwai wani bambanci da baka iya ganewa, irin bambancin tafiya agogo, amma inda ta fito jiya, inda ta shigo jiya ba ku ɗaya da rana ke fitowa, inda ta fito ba nan take fitowa ba. Shine rabbul mashariq. Duk wannan abubuwa ne suka kai girman a girmama Allah da su, a bauta ma Allah, a san babu mai iya yin haka sai Allah. Don shi yake kiran kanshi cewa shi ya cincinta a bauta ma, domin shi ne ubangijin sammai da ubangijin ƙasai da abin da tsakaninsu da kuma mahudar rana da duk kullum inda take fitowa shi ya fishe ta ta nan. Ba a yi ci gaban da aka ce ya kamata rana ta daina fitowa ba. Ƙasashen da suka fi kowa ci gaba a duniya su suka fi kowa fama da yanayin sanyi, yanayi, amma kuma ba su iya canza. Saboda me? Saboda Allah sai su ce wannan ɗabi'a ce, ba iya canza ta. Mu kuma san ba ɗabi'a ba ce, halitta Allah ce. Haka ya ga dama haka yake halitta. Don shi duk wa'in abubuwa yana faɗin su a details. Wa rabbul mashariqi, Da ubangijin wuraren da rana ke fitowa ɗaya bayan ɗaya, kullum in take fitowa daban. To Allah shi ubangijin rana da ta inda ta fito jiya, shi ya reni wannan wurin, kuma shi yasa ta fito a wannan wurin. Yau inda ta fito ba inda ta fito jiya ba ne. Shi ubangijin inda ta fito kuma shi ya cancanta a bauta ma, kuma shi yasa ta fito a wannan wurin. Gobe inda za ta fito daban, inda za ta faɗi daban, amma dukkaninsu gabas ne da yamma. A nan ne yake mata wannan mafita. Don haka wanda ya yi wannan aiki, lalle ya cancanta, lalle ya cancanta a bauta mai. Sai Allah ya ce ne gaba ga sifofi.
إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب.
Tayyib. Allah tabaraka ta'ala ya ce bayan ya faɗi shi halicci sama, sammai da ƙasai da abin da tsakanin su, shine kuma ubangiji wanda ya halicci inda rana ta fitowa, sai ya faɗi wani aiki da yayi kuma na gaba. Ya ce inna zayyana sama'a duniya, lalle mu muka ƙawata saman duniya bi zinatinil kawakib, da ƙawa ta taurari. Sama duhu gare ta, in an batta haka nan za ta kasance ba ta da daɗin kallo, za ta kasance musamman yanzu wanda a cikin gari bai gane haka, ko ina akwai street light, akwai gida huta gida ne. Amma a da da gari an kaɗan ne, kuma za a tashi da tafiya daga wannan gari zuwa wannan gari, a yi wata ɗaya ana tafiya cikin daji. Yanzu mutumin da zai tafi bisa raƙumi, mutumin da zai tafi ƙasa, a ce sama dulum take, kaga yana buƙatar hitila ko da yaushe. To sai Allah ya taurari na farko, taurari su ƙawata sama, ya kasance sun ƙawata ta, bata kasance duyar kalle ta sai ya ji babu daɗi ba, sannan kuma ta haska mai. Shine Allah ya ce inna zayyana sama'a duniya, lalle mu muka ƙawata saman duniya bi zinatil kawakib, da ƙawa da muka yi mata da taurari. Sai kaga sama in taurari suka fito ta yi kyau, ya kasance kyauta ya fita, ga ta ita baka, sannan ga fararen taurari a cikinta. Wa hibban, akwai wani aiki da taurari ke yi ba wannan ɗai ba, kuma suna kiyaye sama min kulli shaytanin marid, daga kowane shaytani mai taurin kai, shaytanu masu taurin kai da suke ƙoƙari su shiga aljannu su je sama. Sai Allah ya ce to wa'annan taurarin da su muke amfani da su a matsayin yula, sai mu jeho su, sai mu hana su zuwa sama su sauraro gaibu, su sauraro wahayi, su sauraro wasu sirri daga sama, domin su zo ƙasa su gaya ma bokaye. Sai Allah ya ce la yasma'una ila al-mala'il a'la, su fa waɗannan aljannun da kuke gani ba su iya sauraro komai daga halittun sama, su ne mala'iku. Wa yuqdhafuna min kulli janib, ta kowane gehe jifar su aka yi sun tafi sama. Su aljannu ba mutanen sama ba ne, mutanen ƙasa ne, jiwa su aka yi suna dawowa. Duhuran, za su dawo a kaskasce. Walahum azabun wasib, kuma suna da azaba dawwamamma. Idan aljani ya tafi sama ya sauraro, kamar yadda za mu ji hadisi, ya ce sama ya sauraro, aka jeho shi, zai dawo a kaskasce, a mace, zai dawo a nakashe, kuma in ya mutu a yi mai azaba mai tsanani, saboda wajen sabon Allah ya tafi aka koro shi inda aka hana ya tafi, ya tafi. Sai Allah ya ce illa man khatifa al-khatfata, sai wanda ya saci ji kafin a juhu yulat ya ji wani abu, fa atba'ahu shihabun thaqib, shi ma sai wani tauraro mai kuna mai haske sai ya biyo shi. Shine yula da muke gani. Baka aljannu suna tattalin su ta yi sama domin su jiyo labari, suna tattalin su ta yi sama, sun fi yin haka kafin zuwan musulunci, kamar yadda za mu ji a hadisin da Ibn Jarir Tabari ya fitar da isnadi ingantacce daga Abdullah bin Abbas. Ibn Jarir Tabari cikin tafsiri ne ya ce haddathana Abu Kurayb qala haddathana Waki an Isra'il an Abi Ishaq an Sa'id bin Jubair an Ibn Abbas radiyallahu anhu. Ma min wannan isnadi yana da matsala? Na'am. Haddathana Abu Kurayb, ada kuma kai ta Muslim nan ba. Wannan hadisi ya ta wuce a Muslim, wannan isnadin hadisin bai cikin Muslim. Tayyib, hadisin zuwa ga Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas ya ce kanat lishayatin maqa'idu fis sama'i. Shaytanu sun kasance suna da mazauna a sama, wa anna kunna naqudu minha maqa'ida lis-sam'i.
Sun kasance suna da mazauna a sama, sai su tafi sama sai su laɓe. Fakanu yastami'una alwahya, suna jin abubuwan da ake na wahayi, maganganun da ake sama na abin da zai aukuwa gobe, da wanda za a azzita, da wanda zai ci zaɓe, da wanda zai kaza, duk sai su jiyo. Wa kanat nujumu la tajri wa kanat ash-shayatin la turma. A lokacin kafin zuwan musulunci, aljannu ba a jifa su in sun tafi shedannu, wato waɗannan tawarin ba a jeho su kafin zuwan musulunci. Qala, sai Abdullahi bin Abbas ya ce, fa idza sami'u wahya, idan suka ji wani wahayi, wani lamari da aka ce za a yi, nazalu ila al-ardi, sai su sauka zuwa ƙasa. Fazadu fil kalimati tis'an, sai su ƙara kalima tara cikin ɗaya da suka ji. Sai kasance sun ce sun ji an ce za a yi abu kaza, ya zo ya ce ma ga wanda zai ci zaɓe 2027, ga wanda zai ci zaɓe 2025, ga wanda zai ci zaɓe, ya faɗi, sai ka yadda, sai ka ga haka ne, sai ka yadda. Gobe duk abin da ya gaya ma za ka yadda. Don haka sai nemi tara ya ƙara da na ƙarya da wanda zai kirdado, ya ce ai ga alama kaza zai kasance, bai ya ce kaza. Ƙala Abdullahi bin Abbas ya ce, falamma bu'itha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lokacin da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ja'ala ash-shaytanu idza qa'ada maq'adahu, sai shaytanin aljani ya kasance idan ya tafi inda ya saba zama sama, ja'a shihabun, sai wata yula ta zo, falam yukhtihu, kuma baya kuskuren shi, an jeho mai tana samun shi, hatta yuhriqahu, har sai an ƙone wannan aljanin. Qala, sai Abdullahi bin Abbas ya ce, fashakau zalika ila Iblis, sai suka je suka kai ƙara ga Iblis, babban shedan kenan. Suka ce ga abin da muke fa, labaran da muke zuwa muna cin kasuwa da su wajen bokaye, yanzu da mun tafi ji sai a jeho mu sai mu dawo. Faqala, sai Iblis ya ce, ma huwa illa min amrin hadatha, wannan ba zai yi ba, lalle wani babban al'amari ne ya auku. Qala fa ba'atha junudahu, sai ya aika rundunoni ne, ya ce ku je duk cikin ƙasa ku binciko muna shin me ke faruwa. Fa idza Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qa'imun yusalli baina jabalayn nakhla, sai suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ga yana tsaye yana sallah tsakanin wasu itacen dabino guda biyu. Wa qala Waqi'un, yani baqan nakhla, wata cikin itacen dabino yana sallah. Qala, sai ce faraja'u ila Iblis, sai suka koma zuwa Iblis. Fa akhbaruhu, sai suka bashi labari, suka ce ga abin da muka isko. Fa qala, sai ya ce hadhal ladhi hadatha, wannan shine abin da ya auku. Da kuma wa anna lamasna samaa fa wajadnaha, suka ce muli'at harsan shadidan wa shuhuba, yanzu mun taɓa sama inda muka saba zuwa, sai muka same ta an cika ta da tsaro mai yawa da yula ake, saboda mai sai yanzu akwai wahayi da za a kawo mu al'umma, ba a yadda ku ji wannan wahayin ku zo ku gurɓata shi. Shine wa anna kunna naqudu minha maq'ida lis-sam'i faman yastami ila an yajid lahu shihaban rasada. Don haka ko lamari haka lamarin yake, suna zuwa su jiyo su dawo. Daga baya bayan aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, Imam al-Qurtubi ya ce akwai saɓani, dama ana jifan su, amma an ƙara tsananin ne, an ƙara masu tsaron sama ne, an ƙara yulan ne bayan aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yanzu ina ayoyin sun tabbatar muna cewa taurari suna da amfani guda biyu. Amfani na ɗaya, inna zayyana sama'a duniya, an ƙawata duniya, suna zama ƙawa ga duniya. Ta biyu, wa hibban min kulli shaytanin marid, kuma sun kasance tsaro ga dukkan wani shaytan wanda yake kangararre. San haka Allah tabaraka ta'ala ya faɗi a cikin Suratul Mulk ko wala qad zayyana sama'a dunya bi masabiha.
ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير.
Haka ita ma wannan ayatu Suratul Mulk abin take tabbata suwa kenan wa'annan abubuwan guda biyu. Ayar Suratul Nahl sai ta ƙara ɗaya, wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun. Zaka amfanin taurari uku ne kamar da Qur'ani ya faɗi. Na farko, suna ƙawata saman duniya. Na biyu, ana amfani da su a matsayin yula, ana jifa shedannu in sun ka tafi. Na uku kuma, wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun. Alamomi ne mutanen da taurari suka sani za su iya gane wannan tauraro gari kaza yake, wannan tauraro in zaka je gari kaza, in mutum ɗaya muwa ta kama shi cikin duhun daji, yana amfani da taurari ya gane to daga gari kaza tauraruwa kaza ana tsinkanta gefen dama, tauraruwa kaza tana gefen hagu, don haka sai ya tafi nan, ya tafi nan, ya tafi nan. Kaga wannan shine amfanin su.
Bancin wannan ba su da amfani. Don haka Imam Bukhari a cikin Sahih Bukhari yayi kitabu Bad'il Khalqi. Cikin kitabu Bad'il Khalqi sai ya ce babun fin nujumi, babi mai magana game da taurari. Sai ya ce qala Qatada, Qatada ya ce, sai ya kawo waccan ayat cikin Suratul Mulk, sai ya ce a taurarin nan suna da amfani guda uku ne kawai. Na ɗaya shine ƙawa a saman duniya. Na biyu shine jifar shaiɗan, matsayin su yula masu jifar shaiɗan. Na uku alamomi waɗanda ake ganewa da su. Sai ce duk wanda ya ce ba haka ba ne, to ya yi takallufin abin da bai da shi na ilmi, kuma ya yi ƙirƙire-ƙirƙire. Haka duk wanda ya yi amfani da tauraro wajen gane kaza, a ce za a buga a ga tauraruwar ka ta yi daidai da tauraruwar wance in za ka aure ta, wannan duk ba don haka aka yi taurari ba, kuma takallufi ne. Tauraruwar wani ta fito, don haka ga alama shi zai ci zaɓe, ga alama a gidanku shi tauraruwa ta kan nuna zai yi arziki, duk ba gaskiya ba ne. Me a Qatada ya ce duk wanda, kuma Imam Bukhari ya ruwaito ta'aliqan a cikin sahihi ne, duk wanda ya ce taurari suna da wani abu ba wannan guda uku ba da Allah ya faɗi cikin wa'annan surorin, to ya kallafa ma kai ne, ya zo da abin da bai da asali, kuma ya sa kai ne abin da bai iya fidda kai ne. Don haka babu wani abu da amfanin taurari in ba wannan guda uku ba, kamar yadda Allah tabaraka ta'ala ya faɗa mana cikin wa'annan surori. Sannan wa'annan surorin, wa'annan ayoyin da muka karanta yau sun tabbatar muna akwai aljannu. Yanzu ayoyin da muka karanta jiya sun tabbatar muna akwai me? Mala'iku. Su kuma waɗannan ayoyin sun tabbatar muna akwai aljannu. Shi ma qadiyya ce, matsala ce ta tauhidi, ta ka yadda cewa akwai aljannu. Akwai wanda ba su yadda akwai aljannu ba, saboda su ba su yadda da komai sai abin da suke gani. Tunda ba su gani ba, ba su yadda da shi ba. Akwai aljani, Qur'ani ya tabbatar da akwai aljani, akwai suratul jin cikin Alqur'ani, akwai Allah ya magana su wajaje daban-daban, ya yi magana cikin suratul Ahqaf, ya yi magana su duk inda ya yi magana shaiɗan ya yi sujuda ga Annabi Adamu, wa kana min aljinni fa fasaqa an amri rabbih. Kaga ya tabbatar da cewa akwai aljannu kenan. Don haka sai mutum ya yi imani da akwai aljannu. Mun je mu yi magana mala'iku an halicce su da me? An halicce su da haske. Su kuma aljannu, wal janna khalaqnahu min qablu min marijin min nar. Allah ya ce cikin suratul Rahman, ni Allah ya ce cikin suratul Rahman?
وخلق الجان من مارج من نار.
الجان من مارج Wa khalaqa aljanna min marijin min nar. Ya halicci aljannu daga wuta. Zaka su aljannu halicce su daga wuta. Aljannu da mala'iku akwai inda siffar su ta yi kama ta cewa duk ba a ganin su. Ba a ganin mala'iku. Yawma yarawna almala'ikata la bushra yawma idhil lil mujrimina wa yaquluna hijran mahjura. Mala'iku ba a ganin su sai radda mutum zai mutuwa, radda mushrikai za su ganin su to sun shiga uku. Su ma aljannu, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu. Ta wannan gefe sun yi kama da aljannu da mala'iku, dukkanin su ba a ganin su. Sun yi kama da cewa dukkanin su sun riga ɗan adam, dukkanin su su aka fara halitta kafin a halicci ɗan adam. Saboda haka, illa Iblisa kana min aljinni fa fasaqa an amri rabbih. Lokacin da aka ce yawa aljannu, lokacin da aka ce yawa Annabi Adam sujuda, Allah ce kana min aljinni fa fasaqa an amri rabbih. Haka ya ce wal janna khalaqnahu min qablu min naris samum. Aljannu mun halicce su kafin mu halicci ɗan adam da wuta mai zafi. Haka shi aljani an halicce da wuta, amma da aljani da mala'iku duk an halicce su kafin halicci ɗan adam. Sannan dukkaninsu ba a ganin su, amma suna da bambanci. Cikin bambancin su, wayannan an halicce su da haske, wayannan an halicce su da me? Wayannan an halicce su da wuta. Cikin bambancin su, mala'iku dukkanin su masu wa Allah biyayya ne, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Su kuma aljannu mafi yawan su kangararru ne, amma ana samun na ƙwarai. Wa anna minna salihuna wa minna duna zalika kunna qara'ika qidada. Wa anna minna almuslimuna wa minna alqasituna. Su aljannu akwai na ƙwarai cikin su, akwai wanda ba na ƙwarai ba. Akwai masu biyayya ga Allah, akwai waɗanda ba su biyayya ga Allah. Amma su mala'iku dukkanin su masu biyayya ga Allah ne. Bambancin su na gaba shine su mala'iku sama suke, inda Allah suke. Don sai tanazzalul mala'ikatu war ruhu, a ce kul nazala bihi ruhul amin. Fa in istakbaru fallazina inda rabbika yusabbihuna lahu bil laili wan nahari la yasamun. Kaga fallazina inda rabbika, wane ne fallazina inda rabbika? Mala'iku, su mala'iku sama suke.
Annabi ya ce sama ta cika ta yi ƙugi, ya cancanta ta yi ƙugi, saboda babu wajen farce huɗu face akwai mala'iki ko yana sujuda ko yana ruku'i. Daga su mala'iku ina suke? Sama suke. Amma aljannu ina suke? Ƙasa suke. Qala ihbitu ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun. Su aljannu da mutane a ƙasa suke tabbata, su a ƙasa suke. Kuma yanzu karatun da muka yi yau, in za su je sama su sauraro, sai a wa anna lamasna samaa fa wajadnaha muli'at harsan shadidan wa shuhuba. Haka in za su je sama ba a bari su je sama. Haka su suna ƙasa, mala'iku kuma suna sama. Cikin bambanci su da malamai suka ambata, dukkaninsu suna shiga, dukkaninsu suna shiga ta wani abu daban. Yanzu ba mun karanta mala'ika Jibril ya zo inda annabi ba, ya yi tambaya, da ya tashi da siffar mutum ko ash'afa aghbara ko haka ya zo ko shadidu bayadi thiyabi shadidu sawadi sha'ri la yura alaihi atharu safari wa la ya'rifuhu minna ahadun, haka ya zo ko ba ash'afa aghbara ba, ya zo shadidu bayadi thiyabi shadidu sawadi sha'ri. Haka suna shigowa irin ta mutane. Kuma ya zo da siffar Dihiya alkalbi, an gane da siffar Dihiya ya zo. Yakan zo ma Aqra da Abras da al'ama waɗanda suka yi kuɗi suka hana ya yi musu siffar mutum ya zo, yana zuwa da siffar mutane. To su ma aljannu suna zuwa da siffofi daban-daban. Aljani yakan zo da siffar mutum, aljani yakan zo da siffar dabba, yakan zo da siffar ƙwaro, yakan zo da siffar wani abu, kamar yadda mala'ika yana zuwa da wata siffa. To bambancin su shi mala'ika yana zuwa da wata siffa ne, ya zo da siffar domin a fahimci wani abu ya tafi. Shi kuma aljani in ya rikide ya koma wata siffa, to in aka samu aibata wannan siffa an aibata shi, shi ɗin ne baya ɗorewa. Yanzu in aljani ya koma maciji, in ka kashe macijin to wani aljani ya mutu, ba zai koma rayuwa ba. In ya koma kunama, ka kashe wannan kunama, ka kashe. Hadisi ya tabbata cikin sahih, ya tabbata cikin Muwatta Imam Malik, mun taɓa karanta shi ne nake tsammani a cikin tafsirin Suratul Ahzab, lokacin da ana yaƙin Khandaq, Annabi sai yana tare da sahabbai, sai wani sahabi bai daɗe da yin aure ba, sai nemi izinin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma gida. Ko da ya je sai ga matar shi ta fito, sai ya hasala, sai kishi ya kama shi, sai ya cire takobi yana son ya ce me da ita. Ta ce ya kai bawa Allah, kaka aikata komai sai ka zo kaga abin da ya fi san. Yana zuwa sai ya ga maciji bisa shimfiɗarsu. Wata maciji ne ya zo, ta ji tsoro ta fita, sai ya auka ma macijin da takobin da ya abin da ko da ya auka ma macijin, da shi da macijin ba a san wanda ya riga mutuwa ba. Aka ji a gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ya zo sai ce inna lakum ikhwanan fil madinati aslamu wa hum awamiru. Kuna da ƴan uwa a Madina da suka musulunta kuma zaman gida suke yi, suna nan cikin gidajen ku suke, cewa aljannun. Sai ya ce in ɗayan ku ya gane su ya nemi me su, ya nemi hidda su, ya nemi izinin hidda su, ya neme su cewa su fita su ban mai gida, kai ya saurin kashe su. Watan wannan aljani ne kuma ga ya tabbata ya mutu, kaga an kashe shi kuma ya mutu. Saboda haka su aljannu da za su shiga wata siffa su zo su samu mutum, in ya kashe su to sun mutu, in ya aibata su sun aibatu. Yanzu wanda Abu Hurairah ya kama ya yi mai, Annabi ya ce sadaqaka fa huwa kadhub, inda yana iya salwanta ya tafiya ta ya fita da ya ba Abu Hurairah da mutum, tunda mutum ya gani ko to, amma da ya kama shi bai iya, zaka sai da ya ce mai ayi kaza ayi kaza, sai da suka yi sulhu tsakanin su suka samu fahimtar juna. Wannan shine bambancin su aljannu da kuma su mala'iku. Bambanci na farko, su mala'iku an halicce su da haske, su kuma aljannu an halicce su da wuta. Bambanci na biyu shine mala'iku ba su saba ma Allah, su an halicce su kawai domin su bauta ma Allah, domin su wa Allah biyayya. Su kuma aljannu suna sa mafi yawan su masu saba ma Allah ne, mafi yawan su kangararru ne, mafi yawan su ba na ƙwarai ba ne. In ka ji an ambaci na ƙwarai cikin su, to za a yambaci be su cewa ga abin da suka yi na ƙwarai. Sannan a bambanci na uku shine aljannu, mala'iku sama suke ta wajen zaman su, su kuma aljannu ƙasa suke, nan suke tare da mutane, suke rayuwa tare da mutane, suke kai da kawo. Na shi sai a ce ayi anniya dai ka ataka aljanni, ba taɓa ta ce ka ataka mala'ika ba. Sai shi mala'ika in dai ya taho aiko shi aka yi to ya aiki ya koma. Duk da wanda ke zuwa suna rubuta ayyukan bayi da lokacin sallar asuba da lokacin sallar la'asar saukowa suke, in sun gama su koma inda Allah, wasu su koma tahowa su yi, wasu su koma, amma aljannu su annan tare da mu. Sannan shi aljani idan Aka kama shi shiga wata siffa, aka kama shi, an kama shi. Idan kuma sabanin shi mala'iki da ɗan adam baya da iko, ɗan adam baya da iko akan mala'iki. An samu mutane da yawa tsoron aljannu, amma ba abin da ya kamata a tsorata ba ne, duk da ba a ganin su. Kamata ya yi tasbihi, kamata ya yi ambaton Allah, a nemi tsarin Allah. Duk wanda ke karanta azkar, to Allah yana tsare shi daga gare su, ba su da wani ƙarfi. Wa annahu kana rijalun minal insi ya'uduna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Abin da ya ƙara musu ƙarfi shine samun mutane da ke neman taimako wajen su. Sai wasu daga cikin mutane su je suna neman taimakon aljannu, sai wannan Allah ya ce fazaduhum rahaqa, sai ya ƙara ma aljannu girman kai, cewa mutane, waɗannan mutane da ma aka fidda mu aljanna saboda su, wanda da mu aka ce mu yi musu sujuda, da mu aka ce mu bi su, da mu aka ce cikin su aka yi manzanni ba a yi cikin mu ba, yanzu ga wasu cikin su suna zuwa nema wajen mu, ashe ba komi ba ne. Sai wannan ya ƙara musu girman kai. Baka ba a ji tsoron aljani in kana da azkar, kana da abubuwan da kake karantawa, kai ka tsare, to babu abin da suke iyawa, kuma ba su iya yowa kusa da kai. In ɗan adam ya ci ƙashi, ya ci nama, ya yi suwa, wannan suke ɗauka, ƙashin suke ɗauka, ya kasance ya dawo da nama su ci. Don haka ‘yan adam suke zama cikin gari, su kuma suna cikin dazuzzuka, suna cikin kwari, suna cikin ramu, suna wajen ƙazanta, nan Allah ya aje wajen zamansu. Don haka dai wannan ayat ta tabbatar muna akwai aljannu, da aljannu da mala'iku wajen imani da su dukkanin su dole ne. Qur'ani ya tabbatar da akwai su, hadisai ingantattu sun tabbatar da akwai su, sannan kuma ijma'in malamai ya tabbatar da akwai su. Kakka yadda ka samu kanka cikin masu inkarin akwai aljani, domin inkarin akwai aljani yana fidda kai musulunci. Inkarin akwai mala'ika yana fidda kai cikin musulunci. Su mala'iku sun taho kwata-kwata cikin rukunin imani, an tu'mina billahi wa mala'ikatihi. Su kuma aljannu suna cikin alladhina yu'minuna bil ghaibi, cewa mu'minai wanda suka yi imani da gaibu, kuma ga ayoyi sun zo suna magana cewa akwai su, ga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun zo suna magana akwai su, ga ijma'in malamai duk ya taho yana tabbatar da cewa akwai su. To yanzu mun ji abubuwan da Allah ya faɗi na halittocin da ya yi. Allah ya halicci mala'iku wanda ke sahu sahu, Allah ya halicci mala'iku masu tsawata ma girgije, Allah ya halicci mala'iku masu karanta zikiri, Allah ya halicci sama da ƙasa da abin da a tsakaninsu, Allah ya ambaci ya halicci mafitar rana, Allah ya ƙawata sama da taurari, watan taurarin ma Allah ya halicce su, Allah ya halicci aljannu. Duk wannan domin ya nuna girma ne. Dama sura cikin nau'in tauhidi tana nuna girman Allah. To yanzu ku mushrikai ga abin da Allah ya halitta, sai Allah ya musu tambaya, fastaftihim.
فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب بل عجبت ويسخرون.
Allah ya ce fastaftihim, ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam ka tambaye muna su, a tambaye su su mushrikan Makka. Yanzu ga abubuwan da Allah ya halitta an gaya musu na mala'iku da aljannu da sammai da kasai da abin da tsakanin su da tauraru. Ahum ashaddu khalqan, yanzu su ɗan adam su suka fi tsananin halitta, su suka fi wahala halitta, amman khalaqna, ko kuma waɗanda mun ka halitta, waɗanda mun ka faɗi. Don shi Abdullah bin Mas'ud yana karanta wa fastaftihim ahum ashaddu khalqan amman adadna, ko waɗanda muka lissafa yanzu a baya. Kaga fastaftihim ahum ashaddu khalqan amman khalaqna, ko waɗanda muka halitta. Yanzu in mutum ya dibi sama da yake gani, bai ga aljanni ba, amma ya ga sama, ya ga ƙasa. Da a ce mai yayi sama da halittar mutum, ya san halittar sama ta fi ta mutum. Don shi ko drawing ya tashi yana iya drawing ɗin mutum, amma yana drawing aljani sai ya siffata kawai ya yi shi haka, wani ya yi shi haka, don bai ma taɓa gani ne ba. Yana iya drawing mala'ika, bai taɓa gani ne ba, ko ya yi yana iya sassaƙa ma mutum, zai iya sassaƙa mutum ya sa mai ido, ya sa mai kaza, amma bai iya sassaƙa sama. Yanzu za a iya sassaƙa mutumin da ya fi mutum girma, ana iya sassaƙa mutum ya yi tsawon abin nan, kaga ya fi mutum na asali girma, amma ana iya sassaƙa sama ta kai girman sama girma, ba a iyawa. Don shi Allah ya ce ahum ashaddu khalqan amman khalaqna, su suka fi tsananin halitta ko ina muka halitta. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ce la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas, halittar sama da ƙasa ya fi girma akan halittar mutane. Don haka wanda ya halicci sama, ya halicci ƙasa, ya halicci mala'iku, ya halicci aljannu, to wannan halittar ɗan adam gare ba komai ba ne. Ɗan adam ya fi sauƙin halitta akan halittar waɗannan abubuwan. Shine fastaftihim, ka tambayi su, ahum ashaddu khalqan, shin su suka fi tsananin halitta, su suka fi wahala halitta, amman khalaqna, Ko kuma ina abubuwan da muka faɗi, wa'inda muka halitta, inna khalaqnahum min tinin lazib. To ka gaya musu mu mun halicce su daga laka mai danko, laka mai kabri aka halicci dan adam da ita. Mu mun ka halicce su, mu mun ka san abin da muka halicce su da shi. Sai Allah ce bal ajibta, kai annabi sallallahu alaihi abin ya burge ka ne, ya baka mamaki cewa mu muka yi halitta kuma mu za mu tadda halitta. Amma wa yaskharuna, su kuma izgili suke yi. Watan kai abin nan da ya burge ka na cewa Allah shi yayi wannan halitta, Allah shi zai tadda mutane ya burge ka, to su mushrikan Makka izgili suke da wannan. Ka karanta gaba. Wa idza dhukiru.
وإذا ذكروا لا يذكرون وإذا رأوا آية يستسخرون وقالوا إن هذا إلا سحر مبين.
Allah ya ce wa idza dhukiru, kuma idan an tunatar da su aka yi musu wannan, aka goya musu halittar mala'iku da halittar aljanu da halittar sama da halittar ƙasa da halittar, in aka tunatar da su da wannan abin, la yadhkuruna, ba su tunatarsuwa, ba su wa'astuwa, ba su fahimta, ba su ganewa. Wa idza ra'aw ayatan, to an kawo musu aya suka gani, wata alama suka gani, yastaskhiruna, sai su dinga izgili da ita. Kamar me? Kamar an yanke wata an yanke sun gani. Kamar me? Kamar an yi Isra'i da Mi'raji da Annabi. Kamar me? Kamar ruwa sun bubbugo daga hannu nai. Kamar me? Kamar ya shafi mutum, ya shafi kan mara lafiya ya warke. Kamar me? Kamar abubuwa da yawa wanda ke aya ne in suka ganta, wa qalu in hadha illa sihrun mubin, suce wannan kauda ido ne, wannan sihiri ne ya bayyana ne. Kaga an karanta musu ta karantawa ba su yadda ba, an nuna musu ta nunawa mai nuna girman Allah, kuma duk da haka nan ba su yadda ba. Don haka kangarancin su yayi yawa. Don haka kai annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da annaka shine wa'azi, abin da annaka shine isassuwa, abin da annaka shine bayyana suwa. In kayi kayi abin da Allah ya aza maka. Amma su wa'annan duk abin nan da yake burge ka, abin nan da kai mamaki da shi, to shi su baya yake suke izgili da shi. Kuma ko an nuna musu aya ta karantawa da aya ta nunawa, to sai su ce wannan ai sihiri ne aka yi, bayyanannen sihiri ne. Amma in ba haka ba, wata ya tsage, iktarbati sa'atu wan shaqqal qamar, an nuna musu wata ya tsage. To in sihiri ne, su ma su irin wannan sihiri. Kaga masihirtan Annabi Musa alaihi salam da aka nuna musu suka yi nasu sihiri, aka nuna musu sanda, aka nuna musu hannu, sai suka yi me? Qalu rabba amanna bi rabbil alamin, rabbi Musa wa Harun. Sai suka ba da gari, domin sun san ba su iya yin wannan sihiri. To yanzu mutanen Makka an tsage wata, tunda an tsage wata sihiri ne, to kuma ku zo da naku masu sihiri. Shi dai Annabi Muhammadu a Makka ya taso, a cikin ku ya taso, in ma masu sihiri ne a nan ƙasa ake samun su. Kun fi shi kuɗi, kun fi shi yawa, kun fi shi ƙarfi, kun fi shi jahi na isa waje da yawa, ku je ku kawo. Yayi Isra'i da Mi'raji, kun sani bai taɓa zuwa Baitul Maqdis ba, ya zo ya ba da labarin ga yadda take, kun ce ba ku yadda ba, ya siffanta muku ita, kuma ya ce dare ɗaya ya je, ku kawo irin ta mana. Ya kawo Ƙur'ani, an ce ku kawo iri ne, kun kasa kawowa, kuma kuke da fasahar nan ta Larabci. Kaga masu sihiri na Annabi Musa sun fi mushrikan Makka hankali, saboda in ka taho da hujjarka, wani zo da hujja ta sai ka ba da gari kawai ka ce eh to hujjarka ta fito ƙarfi, don ka kafi da gaskiya. Amma kai ka zo da hujja, wani ya zo da hujja taka ta fi ƙarfi, sai ka ce sihiri ne aka yi, ba daidai ba ne. Kaga wannan iyakar kangaranci da rashin son gaskiya da kawai ka dage kawai ba za ka karɓa ba ne. Kuma duk wanda yake wannan siffa ta ce to ba a kula shi, ko wa'azi kake ko kira kake, baka taɓa ganin an yi muƙabala an kada wani ya ce ya yarda wajen muƙabala. In ka ja aka ja sai ya kawo maka, sai ya biyo ta nahau ɗinka, sai ya biyo ta garin ku, sai ya biyo ta asalinka. To ba ka cewa ko da yaushe sai ka gamsar da mutane, shine Allah ke gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba dole sai ka gamsar ba, kai abin da an naka ka faɗi hujja, ka faɗi dalili. In dalili ya tafi ya karɓa bai karɓa ba, babu yadda za ka yi da shi. Ya yarda bai yarda ba, babu yadda zai yi, babu yadda za ka yi da shi. Ga abin da suke faɗi na hujjoji, a idza mitna.
أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون قل نعم وأنتم داخرون.
Tayyib, sai Allah ya ce abin da suke faɗi in ka kawo musu, duk lokacin da aka kawo musu wata hujja, yanzu da Allah ya gaya musu ya faɗi cewa Duk lokacin da aka musu wata hujja, sai su ga cikinta ina za su samu abin musu. Tunda an sauka musu wasu abubuwa sun gani, sai su ce a idza mitna wa kunna turaban, yanzu idan muka mutu muka koma turbaya, muka koma ƙasa, wa izaman, muka koma ƙasusuwa, a inna lamab'uthuna, yanzu wannan lokacin za a ce za a tada mu? Ya za a yi wanda ya mutu ya koma ƙasa? Ya za a yi wanda ya mutu ya koma ƙashi, tsoka ta tafi, ya za a yi a dawo da shi? Yanzu ba ku ga ya aka yi aka yi ku ba da farko? Da farko babu ku aka yi ku, ya aka yi aka yi sama, ya aka yi aka yi mala'iku, aka yi aljannu? Amma kawai da suna so su ci gaba da gardaman ne, sai su ce yanzu in muka mutu muka koma ƙasa, muka koma ƙasusuwa, za a tadda mu? Awa aba'una al-awwalun, shi yanzu iyayenmu na farko su ma tadda su za a yi? Kakana ya rasu shekara kaza, kakana ya za a tadda su ne? Sai Allah ce kul na'am, ka ce eh, za a tadda su su ma. Iyaka gardama kenan. Yayi ta kawo za a yi kaza, ce na'am, za a yi, za a tasuwa. In ka yadda ko baka yadda ba, za a tasuwa ne. Wa antum dakhiruna, kuma za a yi haka kuna kaskastattu. Lokacin za a jefa ku wuta in za a yi haka, ta sheku da ku da iyayenku da suka bauta mu gunki, kuma duk a yi wuta da ku. Don haka sai wannan sai kasance babban dalili na cewa ku gamsu in za ku gamsuwa. Haka aka yi ta yi, wasu suka gamsu, wasu su ba su gamsu ba. Kuma wannan shine yanayi na mai da'awa, shine yanayi na mai wa'azi. Ƙarfin hujjarka ba ta kai ƙarfin hujjar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ƙarfin dalilinka bai kai ƙarfin dalilin Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka zo ka faɗi, za a samu wanda zai musu. In ka kawo, ya ce ana zatun wa in qarat, daga nesa suka ce, guda ya ce wancan abin da kake gani sun suna, ya ce a'a, sanda ce, ba sun su ba ne. Aka yi suka yi aka yi tahowa suna nesa, da suka kawo sai ya hira, sai ya ce ana zatun wa in qarat, ko ya hira sanda ce kawai. Irin dalili da shi ne da gaskiya babu ruwa na ko to wannan shine irin musu na mushrikan Makka, kuma shine musu na mutane da yawa, ɗan adam musu gare su. Haka akwai abin da ya cincinta ma a yi mai musu, wala tujadilu Ahlul kitabi illa billati hiya ahsan. Akwai abin da bai ma cincinta a mai musu ba. Abin da ya cincinta a mai musu shine abin da ake kira zuwa ga tauhidin Allah. Wannan mutane suna cewa Allah uku ne, wannan suna cewa Allah biyu ne, wannan suna cewa a bauta maka kaza, wannan suna cewa ana roƙon kabari, wannan suna cewa ana roƙon shehi. Wannan sun cincinta a yi muƙabala da su, sun cincinta a zauna da su, sun cincinta a su faɗi a faɗi. Ba amma ba dole sai sun yadda ba, ba dole ba ne don wani ya ce akwai wani Allah ba Allah ba, kowa Allah ne ko mutum Allah ne. Ba dole ba ne in kai muƙabala shi ka canye shi. Asali ba dole ba ne in kai muƙabala shi ka canye shi. Zai yi kai muƙabala shi ya kafe, ya bi wani gehe, ko dubara ka taɓa ce ko kaza da kaza. To amma akwai wanda asali ba su ma cancanta a tsaya a jayayya da su ba. Wanda ya bai tsaya da su na farko, wanda an tabbata akan kangara yake, ya sani ya kibiya. Allah ce wa zakkir wa zakkir in nafa'atid dhikra, kai tunatarwa in tunatarwa na amfani. Haka in ka san cewa wannan an gaya mai jiya bai yadda ba, an gaya mai yau bai yadda ba, an gaya mai kaza bai yadda ba. Wani ya kira ni ɗazu yana tambayar masu cewa a yi salati 310 kaza, a yi kaza dubu kaza da kaza. Nace mai yadda lamari yake shine duk abin da ya wuce 100 bai inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya baka wani abu ce ka karanta fiye da 100, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa cewa a karanta wani abu fiye da 100 ba. Sai yana ganin cewa amma wata gaba gare ka suka cewa haka ne. Yace haka ne, gaba gare ni za su ce ba kowa in ni gaya mai haka yake yadda ba. Wani ya sani ya jiya, wani na taba gaya mai, wani ban taba gaya mai ba. Amma ba za a zo mutum da katon rawani da katon tasbawa ta na abinci ne sai ya ce ai 1200 da kaza shekara 30, ya zo cikin jama'a ya ce ai salati 1283 da rabi, ka ce wai nan ka ce za ka ce wai a'a ba, kawai ka ƙyale shi ka kai nan. Ya taba ji, in dai Sokoto yake, in dai Najeriya yake, ya taba ji an ce bai inganta ba. Ba yana yi ba ne akan bai taba ji ba. Wace bai kai bai taba ji ba zai gaya maka wani littafi aka faɗi ko wani ya faɗi ko wani mallami kaza wanda ya fi girmama ka akan shi. To haka lamuran suke. Duk wani abu da ka san in ka faɗi ba yadda wani zai yi ba, in ka faɗi ko ka taɓa faɗi ko rigima zai jawo, to wannan bai hana a faɗi, sai kai faɗi umuman, amma ba sai ka keɓance da wane ba ka ce mai kaza, ko sai ka ja shi cikin jama'a, ko sai ka musunta mai cikin jama'a. Haka matsala ta wannan matsala ta ɗaya kenan. Haka matsala ta biyu, matsala ta saɓani. Duk matsalar da malamai suka yi saɓani ba a jayayya a kanta. In dai akwai magabata da wani magabaci ya ce kaza, wani magabaci ya ce kaza, ya an buɗe littattafai za a ce malamai sun yi saɓani. To irin wannan ana fahimtar da mutane su fahimta.
Ce ka fahimta fa cewa wannan matsalar fa ga abin da addaidanta shi a fahimtar mu, amma ba ka dage akan ta ba lalle lalle ra'ayinka shine daidai. Matsalar kila kunuti a sallar asuba ana yi ko ba a yi, duk wanda a fahimtar ka sai ka ji wani ya tashi yana wa'azi da wani, baka tashi ka ce mai, ka tashi wajen wa'azi ka ce malam ba haka ba ne, kaza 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 dole sai ai kaza. A'a, wannan abin da ka faɗi cikin sahabbai akwai mai wannan fahimta, cikin tabi'a akwai mai fahimtar ka, cikin sahabbai akwai mai fahimta ta, cikin tabi'a akwai mai fahimta ta. To me ya kamata in yi? Ina iya zama da kai in ce matsalar da ji kana wa'azi da ita ɗazu, wanda ni ji kana karantawa ɗazu, ni na karanta ra'ayi saɓaninta, kuma ka ji dalili ne, ka ji hujjoji ne. In ya yadda ya ansa shikenan alhamdulillah. In bai ansa ba, akwai waɗanda suka fika daraja, suka fika ilmi, suka fika fahimta, suna can wancan gefe. Matsala ce ta saɓani, yanzu ba matsala ce ta tauhidi ba. Amma matsala ta tauhidi ita ba a bari mutum a kai, ko ya yi wa'azin ko kaga in kai mai zai zama rigima, kana iya tashi a wannan masallacin, kana iya tashi a wannan kai ma mutane bayanin ga yadda wannan matsalar take. Wancan fahimta kuskure ne, amma duk fahimtar da akwai magabata gare ta, akwai hadisi a kanta, ko akwai fahimtar hadisi, kai hadisin ka ɗebo, su ma wancan gefen hadisin suka ɗebo. To in wani ya faɗe ta, a ce wannan abin da ya faɗi mazhaba Imamu Ahmad ce, shine fahimtar Imamu Ahmad, Imamu Ahmad, Imamu Ahlus Sunnati wal Jama'a, malaman hadisi da suka gabata shine. Amma kai kana da hadisin da ya saba mata, to ba za ka ce mai babu inkari, sai dai fahimtar suwa. Ina da hadisi ko da nake ganin Imamu Malik ya fahimce saɓani haka, kuma ni fahimtar Imam Malik da ya mai ina ganin ita tafi. Ina da hadisi da ke ganin Imam Shafi, a'a, shi na bisa mazhaba ce ta Imam Abu Hanifa ko Imam Malik ko Imam Shafi'i ya faɗi. To ba inkari ake yi ba, abin da ake yi fahimtar juna ake yi. Zo mu fahimci juna akan wannan matsala. Ni ina ganin a hadisi kaza da ya ce ya fi hadisi kaza da suka fahimta, a ya fi hadisi kaza, ya fi kiyasi kaza. Kaga matsalar nan kaza akan kiyasi aka tafi da ita. Mutum ya tashi ya ce karamcin sadaki rubu dinar ne, duk auren da aka ɗaura sadaki bai kai 100,000 da kaza ba, aure bai yi ba. Sai kuma kana fahimtar cewa sadaki bai da karanci, ba tashi za ka yi kai muƙabala ba nan ya tsaya ka tsaya kai muƙabala ba, haka ake yi ba. Abinda ake yi sai ka fahimtar da shi, ka lurar da shi. Akwai wannan fa cewa sadaki makaranci ne rubu dinar, mazhaba ce ta wasu daga cikin magabata. Abinda ka fara tabbatar mai, mazhaba ce ta magabata, shine fahimtar Imamu Malik, ya ce sadaki sai ya kai rubu dinar ko salasatu darahim. To amma fa akwai mallamai da suka tafi ba sai ya kai rubu dinar ba. Dalilin su shine hadisin kaza da hadisin kaza da hadisin kaza. Amma irin wannan matsala mutum bai zama dan bid'a saboda ita. Ba cewa mutum dan bid'a ne don ya ce sadaki rubu dinar ne, mutum dan bid'a ne don ya ce sadaki bai da karanci, ko a ce mutum dan bid'a ne don ya ce ana qabliya nan, ko ya ce ana ba'diya nan. Duk wannan matsaloli ne na ijtihadi wanda yake kuma sun karɓi ijtihadi tun daga sahabbai har zuwa yanzu. Ba cewa mutum dan bid'a ne don bai kunuti a sallar asuba, mutum dan bid'a ne don yana kunuti a sallar asuba. Duk da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai masu wannan fahimta, akwai masu wannan fahimta. Don haka wajen inkari dai da musu duk irin wannan ne. Ana inkari da musu ne an taɓa tauhidi. Duk abin da ya sha tauhidi ana inkari, a yi musu, a yi muƙabala, a tattauna. In an katse sama mutum hudda ya ce ci gaba da inadi da inkari, ƙyale shi aka yi, domin wa'azin baya amfani. Hakan matsaloli na saɓani su ma ana fahimtar da juna, amma kuma ba a saɓani gare su. A nan za mu dakata. Abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya shafe cikin zukatan mu, shafe cikin littafanmu. Sai akwai tambayoyi da za mu asa. Ko tambaya? A'a.
Alhamdulillah, Allah ya saka malam da alheri. A muna tambayoyi da dama, amma mahimmanci tambayoyin da aka rubuto ne da shahin mu na Facebook akan masu kallon karatu kai tsaye. Mai tambaya ta farko yana magana akan cewa ya tashi da ciwon ciki kuma aka sa masa ruwa, ma'ana drip, na maganin ciwon ciki. Tambayar sa, shin akwai azumin sa ko azumin sa ya kare?
Da allura da drip da ake sama mutum, duk in ba su tsaya matsayin abinci ba, ba su kare azumi.
Haka in wannan an sa maka ne domin wasu allurori ne, wasu magunguna ne aka sa maka, ba abu ba ne wanda ke maganin yunwa, ba abu ba ne wanda ke tsayawa matsayin abinci, to ba akwai azuminka. Haka allura, ka tashi kana jin zazzaɓi, ka tashi kana da malaria, ka tashi kana da typhoid, ka tashi kana da wata rashin lafiya, sai ka ce ai ma allura kaza, ai maka allura, allura ba ta kare azumi, sai in allura tana tsaya matsayin abinci. Wa zai iya gane haka? Likitocin zaka tambaya. Wannan allurar matsayin abinci take? In matsayin abinci take, to ta kare azumi, domin ta kare makasudin da yasa aka ce ai azumi na kamewa daga ci da sha. Amma in ba matsayin abinci take ba, to ba ta kare azumi, wallahu ta'ala.
Na mai yana tambaya shi kuma yana cewa ya yi arwalla domin karatu, ma'ana karatu alƙur'ani, yana cikin tsakiyar karatu sai arwallar ta kare. Shin zai tashi sake arwalla ko kuma zai ci gaba karatunsa?
Sami mai ta?
Ya ce ya yi arwalla domin karatu alƙur'ani, yana tsakiyar karatu alƙur'ani sai arwallar ta kare. Shin zai sake arwalla ko kuma zai ci gaba?
In ya sake alwala ya zo ya ci gaba ya fi. Karanta Ƙur'ani da alwala ya fi, amma kuma yana halatta a karanta babu alwala. Haka in yayi alwala kuma karanta Ƙur'ani yana cikin abin da aka wa alwala, sabubban da ke sa a yi alwala. Haka mutum yana iya ba sallah zai ba komai zai bai je alwala domin ya ɗauki Ƙur'ani ya karanta. Haka ya ɗauki Ƙur'ani yana cikin karatu sai alwala ta kare, sai ya aje, sai ya koma alwala ya zo ya ɗauka, ya fi. Wasu malamai na ganin ma dole ne, amma dai hakan shi ya fi, wallahu ta'ala a'lam.
Amma tana cewa malama ce ke rurutsa kusan duk shekara sai ta haihu. To yanzu ta samu ciki kuma tana shayarwa, shine take tunanin zubar da shi tunda bai girma ba. To malam, yaya hukuncin abin da za ta aikata?
Hukuncin abin da ta aikata ya danganta. Idan likitoci suka tabbatar mata wannan ɗan da a cikin cikinki saboda yawan rurutsar da kike duk ki tashi haihuwa sai an miki CS, an yanke ki a fidda ɗa. Yanzu wannan ya ce a koma yanke ki, kina iya samun matsala a rayuwarki. Wannan yaron da a ciki yana da matsala, in ya fito kaza yana halarta ki zuba suwa, amma babu wani uzuri kawai don kin haihu wani ciki ya shigo baya halarta ki zub da ciki. Haka ba a zub da ciki sai akwai uzuri, uzuri na shari'a. Uzurin kuma idan cike ce aka ce zaki halaka, a ce in ki haihuwai zaki halaka ko wata nawa ya kai, yana halatta ki zubar da shi, domin ke hakika ce an gane ki kin yi bauta Allah, to baya halatta a yi sanadiyyar mutuwar ki akan wanda zai zuwa ba a san wani iri ba ne, ko kuma shi aka ce lalle ba zai hito daidai ba, to duk wannan yana sa a yi shi ma in bai kai wani lokaci ba. Shi in ya ciki ya kai wani lokaci, ya kai wata 8, 9, ko cewa aka yi sikila ne baya halatta a zubar da shi bayan ya kai wannan lokaci. A ce a cikin yadda za ki haihuwa an gane sikila ne yanzu wata 5 baya halatta. Amma ya kai wata 7 aka ce lalle an tabbatar da cewa in ba a zubar da shi mutuwa za ki waje, to ana zubar da shi. Domin me? Domin ke kin fi shi amfani. Zaka za a diba amfanin ki akan maslaha, ba za a yi da ki a kashe ki ba akan shi, sai dai shi akan ki. To amma in ba waɗannan uzura ba ko wani uzuri na shari'a na likitanci da suka tabbatar da cewa zai sa za ki shiga matsala, ba a zub da ciki haka kawai domin gudun haihuwa ko gumin tsoron iya su yawa ko tsoron talauci ko kama da turawa ko wani abu da ya kama da haka, wallahu ta'ala.
Wannan ta ce malam, ne hukuncin chatting ko amsa waya ga mai takaba?
Mai takaba tana iya waya, tana iya chatting. Mi a chatting da kanwarta ce, da yatta ce, da babanta ce, da mamanta ce, an ce mun kira wayanki ba mu same ki ba, ka ki a waya ta ko lafiya lau take, na kashe wannan layi, shine chatting. Haka shine, ba ana nufin wajen ta iya kama da wani saurayi kuma ko wani mai son ta aure su dinga magana, ba shi ake nufi ba. Ana nufin chatting su yi magana da wani yana halatta, ta yi magana tana ganin wani da wani, a'a ya tafi yana kasuwa, ɗan ɗanta ne yana kasuwa, tana son ta kira shi ta ce ka biyo mana da abu kaza, ta ɗauki waya ta kira shi, daidai ne. Babanta ne take so ta kira tana ta kaba, yana halatta ta kira shi. A'a ta waya ne take son ta tura wani abu da take son a sawo mata kasuwa, ko ta yi magana da wani ko ta yi wata magana, duk yana halatta. Abinda an bai halatta, ta yi ƙawa, ta yi kwalliya, ta sa turare, ta sa kwalli, ta fita ba da uzuri ba, ko ta shiga cikin wasu chatting da bai dace ba, kila na neman ta aure, waɗannan ne ba su halatta. Amma abin da ya saba ma haka yana halatta, wallahu ta'ala. Wa fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Kafin nan akwai Malam Yusuf da muke zama da shi ne, na cikin kwamitin tafsiri da kwamitin wannan masallaci, da yaya su tara su ɗazu ɗazun nan, yanzu haka suna hanyar Yabo wajen jana'iza. Muna roƙo Allah ya jikanta, Allah ya sa ta huta, Allah ya sanya yama abin da tabbari kuma ya haɗa kansu. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.